Domin samun ingantattun littattafan Hausa, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa na tashar Dausayin Littattafan Hausa domin samun sababbin littattafan da zarar an ɗora. Littafin Ƙaddarar Mu kashi na 17 na yau 30 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da May 1, 2022. Da fatan za a kammala azumi lafiya, a yi bikin sallah lafiya, tare da ni Ismail Modibo a tashar Dausayin Littattafan Hausa da kuma Hausa Novels TV da ke Facebook nake gabatar muku da littafin Ƙaddarar Rayuwarmu a yau ɗinnan kashi na 17. Har ila yau kuma a yau ne za mu ci gaba da karanto littafin Ƙaddarar Rayuwarmu a cikin kashi na uku. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, ku danna subscribe na tashar Dausayin Littattafan Hausa, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi follow na page ɗin Hausa Novels TV a Facebook. Maryam ta ce tana kuka, "Khalid, na yanke shawarar na rabu da kai, ba zan iya rayuwar aure da kai ba, ba zan iya zama da namiji mai kalar wannan hali naka ba. Na yarda da duk zantukan da ka gaya mini saboda na lura ba ƙarya kake ba, gaskiya ne a cikin zuciyarka. Ka je ka ci gaba da rayuwa da Suraj, ka sauwaƙe min Khalid." Malik da Bilal suka kalli junansu, haka suka haɗa ido da Khalisat. Khalisat ta janyo Hafiz suka koma gefen mahaifiyarsu, Malik da Bilal suka koma gefen mahaifinsu. Malik ya kalli mamansu cikin hawaye. "We are sorry, Mom, ba mun ce baki daidai ba ne, amma za mu bi daddynmu." Khalisat ta ce, "Dad, I'm sorry, ba zan iya jure ci gaba da ganin fuskar ka ba. Idan na kalle ka, na tuna da waye kai a yanzu, sai na ji ina ma baka zo a daddynna ba. Tabbas muna tare zan iya yunƙurin cutar da kai wata rana, saboda haka ina bayan Mom, ni da Hafiz muna tare da ita. Da fatan za ka yi haƙurin rashin mu. Ga ka ga Suraj nan, ga Malik bai da Bilal. Allah shi ganar da kai kuskurenka wata rana." Khalid ya ce a sanda fuskarsa ta suke gaba ɗaya da hawaye kuma idanunsa sun yi ja. "Shikenan, Allah shi ne mafi sanin daidai, amma maybe haka nan ne mafi alheri. Maryam, ina ƙara baki haƙuri, I'm very sorry. Na yarda dukkanin wani laifi nawa ne, but I cannot control my heart. I'm sorry. Na sake ki saki uku kuma zan rubuta miki takardarki." Cikin kuka ta koma a sanda Khalisat take take mata baya. Bayan kwana 2, a sanda Khalid da su Malik sun riga sun tafi, a lokacin ne ma take sanar ma da iyayenta da ƙawayenta abin da ya faru. Jin al'amarin suka yi kamar a fim, don lamari ne da faruwarsa kamar haka yana da matuƙar wahala a Hausa society. Ta ɗauki watanni tana fama da ciwon tunani kafin Alhaji Jimo ya shigo cikin rayuwarta. A sanda shi ma yake cikin baƙin cikin rabuwa da matarsa Amina, na ita kuma tana bin mata. Kasancewar matsalar su kala ɗaya ce, sun yi saurin fahimtar juna, inda Allah ya ƙaddara aurensu. Amina ta haifa masa Mutallab da yake babba, sai mata tagwaye Hassana da Usaina. Lokacin da suka rabu, duk mahaifiyarsu suka bi tare da ganin laifin mahaifinsu akan dan me zai sakar musu uwa. A lokacin Mutallab zai kai shekaru 20, Hassana da Usaina kuwa ba su wuce 15 ba. Maryam ta dakata da tunanin a sannan ta tuna da wani abu. Muryar namijin da ya kira Alhaji Jimo murya ce wacce kamar na riga na santa, amma na manta ta. Muryar waye ne kuwa? Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Na yi mamaki yadda ka rufin asiri, baby, Alhaji Jimo ya ce a sanda ya shiga mota ya soma tafiya. Lamiɗo ya ce, "Ai ban kashe wayan ba kuma kai ma baka kashe ba, so na ji ya kuka yi da matar taka." Alhaji Jimo ya yi murmushi, "Thank you so much. Gani nan zuwa gare ka yanzu." Okay. Ya kashe wayar ya ci gaba da zabga sauri don zuwa ga Lamiɗo. Masu sauraro, za mu yanke zuwa ɗinsa zuwa ga Lamiɗo, domin kuwa wannan is an intimate part, kuma yau 30 ga watan azumi, wato still dai yau azumi ake yi, bai kamata a ji wannan part ɗin ba. Kamar yadda kuka lura, tun daga kashi na 15, kashi na 16 da kashi na 17 ɗin nan, babu wani part da ya zo da batsa sakamakon yayyankewa da na yi saboda azumin da ake yi. Allah ya sa mu dace. Bro, ka ga pic ɗin nata?
Sharif ya ce yana nuna ma Lamiɗo hoton, wato hoton babe ɗin tasa. She's so hot. Hoton ya fito da ita yadda ya kamata, doguwa ce siririya wanda za ka gane hips ɗinta sun buɗe da kyau. Gaban ƙirjinta ya cika fal kamar kogi lokacin damuna. Farar fuskarta da take faɗaɗa da murmushi wanda ke yaye damuwar mai baƙin ciki. Bakinta ɗan tsot yake da daɗin tsotsa wanda tsotsa ɗaya ke mantar da kai komai da kowa da ke duniyar nan. Hancinta siriri ya miƙe ya taho kamar an sanya rula an zana. Idanunta are so charming, attractive and sexy, wanda idan ka kuskure ka yarda kuka yi eye to eye contact, gaba ɗaya za ka rikice ka manta me ya kawo ka. Wuyanta kamar na barewa ya yi dogo ya taimaka wajen fito mata da kyawunta. Haƙoranta sun daɗa haska hoton wanda suke ƙyalli kamar na hurul ain. Lamiɗo ya ƙare mata kallo, ya yi murmushi ya janyo Sharif ga jikinsa. Yaushe ƙanina ya yi wayon darzo mai zafi kamar babe ɗin nan? Sharif ya murmushi ya ce, "Bye, a WhatsApp group muka haɗu da ita. Sunanta Simbiat, tana Yaba. We are now just friends. Mun yi za mu haɗu in person, but I don't know how to toast her." Lamiɗo ya ce, "I'm here with you now, so you don't have to worry. Tell her you are meeting her tomorrow, okay?" "Okay, sir." Mu tafi ga izuwa gobe, wato gobe sallah, a inda za mu karanta kashi na ƙarshe, kashi na 18 na cikin zango na farko na littafin ƙaddararmu. Da fatan za a yi sallah lafiya. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Ni Ismail Modibo nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kammala azumi na Ramadan na shekarar 2022. Allah shi kai mu na shekara mai zuwa lafiya.